Wata ta same ni ba, ta ce min, "Amadu, akwai matsala." Na ce, "Ke kika ga matsala, ni ban ganta ba." Ta ce, "Wallahi Amadu, akwai matsala." Na ce, "To, ina jin ki." Ta ce wai mijinta ne kama ta tana zaran mushi kuɗi. Ai ko ashe ta daɗe tana zaran mushi. Ai ko nan take mata cikin audi, ya bata fara mai layi layi, ya tafa mata farar takarda, farar rasid, ya mata saki uku a take, ce ta ɗau hanya. Sai gashi wai da Ghana Must Go to ta zo gidanmu. Ita dama ba yar ina ce, yar wani gari ne ya auro ta. Ita yanzu dan Allah dan Annabi, aurenta na 16 kenan, ba ta so ta koma garinsu a ce wannan auren nata ma ya mutu. Ya za a yi dan Allah ta dawo gidanmu mu zauna ko kuma mu dinga sana'a tare? Na ce mata, ni da wa za ki zo gidanmu mu zauna tare mi sana'a? Kin je kin kaso auren ki. Na ce ai ni ko da nake baki shawara dabaru, na ce miki kake salon wauta da hauka da yanda zai gane. Gashi yanzu kin je kin yi over acting, ya koro ki. Ni ba ni da gurin ajiye ki, ban da gurin ajiye ki. Kawai yanzu shawara ɗaya da zan baki, sai dai in je in nema miki guri a Kwari ko a bakin Farm Center ki fara awara ko wake da shinkafa, ki zo mu jere. Kin ga ƙungiyar zawarawa ta samu karuwa a hankali a hankali, ya Allah ya kawo wanda za ku lallaba ku karasa rayuwa. Amma ni zan sai in baki masauki, ta ina zan baki masauki, baiwar Allah? A'a, wallahi tallahi babu abin da ya daman da in baki masauki. Ni ma ta kaina nake, har yanzu ban gama riƙe kaina balanta nan ɗauko wata bazawara an ajiye a gabana. Kuma ni ba zan kawo ki guri na ba tunda kika yi mijinki sata. Ni ma kuma idan muka zo gurin waina, ai ban da tabbaci zaki riƙe min amana. Ba abin da ya dame ni, ki san ta kanki. Wallahi ba wannan magana faka fa ku samu order waina, kashe mun bidiyo.